Mutum sai ka ga ba shi da aiki, sai idan ya ga kanku ya haɗu, kuna abubuwa, kuna neman abinci, kuna harkokinku yadda za ku gudu tare ku tsira tare, sai ka ga mutum shi burinsa ya ɗau gulmar wannan ya kai ma wannan, ka ɗau gulmar wannan ka kai ma wannan, kuma ba don komai ba, ko dan ka sami gindin zama ne. To ni dai na san ba kuɗi ake biya a gulma ba.
Ai ni da yin gulma gara na tafi wurin Madam Bokiti abuna.
Yawa.
Amma min market a zuba min burkutu ko fito.
A sa ma burkutu. A kandamo ma ita.
In sha. In sha abuna Allah ya fi min ne wannan.
A'a, ga ɗaya 'yar uwar tamu ma.
Allah.
Wa alaikum salam.
Ashe dai abin da ake faɗa gaskiya ne. Dama an ce yanzu gulma da kinibibi ya koma gindin maza. Sai kuma haɗa kuɗin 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 kuna ta ƙananun magana na mutane.
A'a, ka da do Allah do annabi ya ka dakata, do Allah do annabi ya cokali da muke wannan magana, muna magana kan gulma ya koma kan maza ne, ai ba mu ce mata ba ko.
To ai abin da ya ban mamaki, can na wuce na ga ana ƙananun magana, kuma nan na zo na ga ku biyu a nan.
Sai ka kasa kunne ka ji menene ana faɗa, ana zagi ne koko muna magana kan gulma. A da mata ne na gulma, amma yanzu gulma koma kan maza.
Wallahi.
Malama Bilkisu M Ahmed, a kori Sadiya Gyale.
Malam Shan Gobinda.
Wato wai muna ta tantaunawa ne akan yadda abubuwa ke ta tafiya. Za ki ga mutane yanzu wato an koma banda bana kisa da hassada da gulma. Idan an ga kanku ya haɗu da mutum, su buri ake yi a zo a saƙa wata magana a tsakanin ku don a ga an farraka ku, an raba ku. Shine abin da muke tattaunawa
Kuma gaskiya wannan magana da ka faɗa ba gaskiya ne.
Wallahi nake ga miki. To a ni Sa'ad Ishaq Gobinda, mawaƙin fina-finan Hausa, ina kira ga ɗaukacin al'umma. Lokaci ya riga da ya ƙure yanzu, dan yanzu duniyar duk mai hankali idan ya duba zai ga cewa an kai wani limit da mutum idan ma zai nutsu ya kamata gaskiya ya nutsu. In kuma mutum ba zai nutsu ba, to gaskiya ranar gobe kiyama za a yi bashi. Mutum ya ƙoƙari ya kama Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ya ƙoƙari ya ga yaya zai yi gabar, yaya zai yi yamma, ya samo abin da za a ci da iyali in mai iyali ne.
Haka ne. Haka ne, haka ne.
In wanda bai aure ba ne, ya yi ƙoƙari wace hanya zai bi ya haɗa akwatin nan ta zamani, wace hanya zai bi ya samu, in gidan haya ne zai kama, in ginawa zai. Yanzu yayi ake yi na neman abinci a ci gaba. So ba gulma da munafurci ba gaskiya.
Haka ne. Ka gane ni allo.
Wai me wannan ne a hannunka ka zuba?
Ai wannan ai muna kiran shi shaki, Hausa na kiran shi shaki, mu kuma a Gbagi muna kiran shi gudu.
To Suleiman, shi kuma wannan maganin me kenan?
Wannan sha maganin ku ne na gwari kenan.
Wannan magani da kuna gani a wannan wuri, magani ne wanda kana da motsani a kanka, ko kana ciwon kuri, ko kana ciwon ido, ko gabobi namiji yana ciwo, in ka sha shi za ka warke cap abinka, babu ruwanka kowa. Kuma idan ka sha shi babu ruwa, wallahi da ka je ka zo na gindin mutane ka yi gulma, gara ka duki wannan shaƙi.
Yanzu abokina, Gara ka shaƙa,
In dai magana ka haka ne da ka zauna kana gulma, ai har ka dinga shakawa. Kai ma Shan Gobinda ya ka fita ga Ya kamata ka shaƙa ka je.
Ni ma ya kamata in shaƙa. To bari in gani. Akwai wani kirari da na je garin wani garin aminai na can Zamfara. Eh, akwai wani kirari da na ji ana mar. Kowa ya ce taba ce. An yi taba ba a auren uwatar. Tura ka ya fi tura ɗa makaranta in ba karatun zai ba.
Allah sarki.
Kai ba uwarka ce ta mutu ba, kai ba ubanka ne ya mutu ba, kai ba abokinka ne ya mutu ba, amma a ganka shaɓe-shaɓe kana hawaye. Ashe wannan shaƙen ne naku na gwari.
idan an sha kuka ake kenan?
To idan muka shaƙa ba abokina za mu ɗan yi waƙa.
A ai na washe murya ai.
Yauwa sai mu yi waƙa.
Shikenan, Waƙa ni kuma in muku rawa.
Yauwa sai ki mana rawa, mu ɗan yi waƙa akan wani abu da ya shafi rayuwa.
Shikenan kuwa.
Bari in ji.
Eh, tunda daga aikin shaƙe to ni kan hawaye nake so in gani ko fa Suleiman.
Amma Bilkisu, tsakanin da Allah, kwanaki ina shiga unguwan Gwado. Na ga wata mata, ko mamanka ne ban sani ba, amma akwai kama. Tana magana akan cewar Hajiya Bilkisu wanda yana waƙa ne koko kamar da abokina Gobin da ya faɗa, ya ce a bi a tuci Sadiya Gale ne ko mene?
A kori Sadiya Gyale.
A kori Sadiya Gyale.
Eh, ka san ai shahararriyar yar fim ce ai.
To aka ce yarinyar nan idan ta fara fim Allah za ta kori kowa. Sai da ce to menene dalilin da yasa ba za ta fara fim ba saboda Allah da Annabi? Hmm? Allah maka kira mai kyau wanda aka dora maka kamera. Duniya za ta san ka. Amma ka zauna, ya kamata ki zo mu koya miki yadda ana shafa. Allah.
Ai ta yi fina-finai ai.
Yanzu fim za a koya muku ko shan burkutu?
Ai ta yi fina-finai.
Ai ka fara shan burkutu.
Sai in yi fim.
Yanzu abokina, tunda mun ɗan yi shaƙe, Ka gane?
Kurum.
Mu ɗan aika saƙonni a matsayin mu na mawaƙa, wannan 'yar fim ta ɗan mana rawa a baya, mu ɗan isar da wani saƙo.
Ai shi kenan.
Tunda mun yi shaƙi.
Ai ko ni shaƙe ɗin banda ka a cire abin kunya ba taɓa shi. Ai in ce ku ɗan ƴan mun nema in je.
Eh, a ke wannan ba a baki ba.
A'a, wannan ka sha wannan za ka yi sama kanka zai juye kamar kan zakara.
To.
A abokina.
Na.
Akwai shawara da ina son bada.
Ta.
Don Allah don Annabi, jama'a na wannan duniya. Ya kamata mu zauna mu yi tunani, tunani abin da zai karɓe mu ba abin da zai cuce mu ba.
Gaskiya ne.
Saboda Allah.
Ƙwarai.
Ya kamata a ce 'yan uwanmu gabaki ɗaya mu haɗa kai, kar mu yi bakin ciki da kowa.
Kurum.
Ƙwarai.
Abin da Allah ya baka shi Wanda Allah bai baka ba, Ba naka ba ne.
ya baka. Abin da bai baka ba.
Tunda iyakar rabon kowa yake bashi.
Wani baya cin
Wani baya cin rabon wani.
Gaskiya.
Kuma yanzu idan ka yi hasada yanzu a matsayinka na Prince Suleiman, idan na ringa bi gari ina zagin ka, ina ai Prince Suleiman ɗin nan ai kaza kaza, ai waye waye, ai bai yi ba, ai kaza kaza. Kai in je ma in je ba ɗabi'ar mu kenan ba yanzu.
Wannan haka yake.
Sai in tafi gurin malami sai in ce wai bari in biya kuɗi da Allah Prince Suleiman ɗin nan a kashe shi ko a kawar man da shi.
To ina amfanin
To idan ka mutu fa ba za fa a riƙa kira na Prince Suleiman ba.
Tabbas.
Sa'ad Gobinda nan dai dole da na kishi za a kira ni.
Aikin banza ne.
Da Allah 'yan uwanmu mawaƙa, 'yan fim, kuɗinka da zaka je ka ba boka ya ma wani abu, da Allah sai kaji ka sha dabge a gida. Ka sai kaji a yi ma dabge da reko ko ya kika ce Sadiya Gele?
Kai da iyalanka ba? Wallahi mutum ya sha shi da iyalansa
To abin da ya kamata kenan. Saboda haka yanzu
Ai gara in je kasuwa inda ake sai da aladu.
Aladu.
In sai aladu guda 10. A yanka mun shi kai mata na ta dafa
Kuma Prince Suleiman, kun san me kuma?
Na ba farfesu.
Su mutanen da ba su gane ba, idan ka sai yanzu ka je kajin ka kai gidanka aka yi maka farfesu, ka ci kai da iyalinka da matanka da 'ya'yanka. Da daddare ka tada suka ce su yi maka sallah su roki Allah akan abin da ka sa gaba. Buƙatar ka za ta biya.
Allah zai karɓa.
Ah, to da
Yanzu a matsayina na mawaƙi zan ɗan yi wata waƙa baiti biyu ko uku.
Dama ya daɗe ina son ji waƙa ka.
Yauwa, idan na yi waƙan nan zan yi ta da muryar Shata ne yanzu.
Allah sarki.
Sai ku yi man sai ku ka san babanmu Dr.
Allah ji ƙanshi da gafara.
Alhaji Mamman Shata.
Allah ji kanshi da gafara.
Akwai wata waƙa da ya yi wa mahaifinmu ko kuma ya yi ta da sunan mahaifinmu.
Na ga kana kuka dama kirari da kayan ɗazu ne yana sa maka ido.
Ya yi ta da sunan mahaifinmu wacce yake cewa Isiyaku a dawo lafiya.
Allah sarki.
To ni kuma zan launa ta yanzu. Zan launa ta maimakon Isiyaku a dawo lafiya zan juya ta ta koma jama'ar mu a bar yin hasada.
Wannan haka yake.
Sai ku riƙa yi man amshi. In na gama kai ma sai ka kawo wata waƙa akan wani al'amari na rayuwa sai mu tare mu ma amshi.
Wannan haka yake.
Jama'ar mu mu bar yin hasada.
Jama'ar mu mu bar yin hasada.
Eh, hasada.
Jama'ar mu mu bar yin hasada.
Jama'ar mu mu bar yin hasada.
Jama'ar mu mu bar yin hasada.
Ye wayo hasada.
Jama'ar mu mu bar yin hasada.
Ka ɗau kuɗinka ka je gun boka don ya ma asiri a kashe wani. An kayo haka ka shiga jazaba.
Jama'ar mu mu bar yin hasada.
Wayo wayo mai hasada.
Jama'ar mu mu bar yin hasada.
Kaga wancan da wane ana zama ana ta zama lau lafiya, sai ka je ka gurinsu ka lallaɓa, ka je ka samu ɗaya ka ce ai wane yana zagin ka ko kuma wane yana gulmar ka, na hore ka ka bar yin hasada.
Jama'ar mu mu bar yin hasada.
Ni Gobinda mai yin waƙa a nan gurin wallahi zan tattara in aje waƙar baki ɗaya in ɗauro bata ta shaƙe Prince Suleiman ya ɗauko waƙa.
Jama'ar mu mu bar yin hasada.
Kowa ya ce taba ce an yi taba ba a auren uwatar.
Ba laifin ka ba ne.
Wato ka gane abin da ya burge ni.
Eh, abokina.
Allah ya baka murya, Allah ya baka basira.
Gaskiya.
Allah kuma ya kara basira.
Amin.
Ya ba mu basira zaka ce ba ni kaɗai ba.
Abin da a Ka dakata mana, ni yanzu in na ce zan yi waƙa ni da wani yare zan yi waƙa, sai dai in yi waƙa da Gbagi.
Har kai. Da Gbagi za ka yi waƙa?
A to ai ni yanzu na ce zan yi waƙa ai mutane za su gudu.
Wai dama yaren naku Gbagi ne, mu kuma Hausa sai mu ce gwari.
Yawwa, to ai gwari doya kenan ai. In ka ce gwari, gwari doya ne.
Okay, to.
Amma Gbagi shi ne yare.
To.
Allah sarki.
Allah sarki.
Ni yanzu wani waƙa ne ya kamata in yi da yaren Hausa ko ban sani ba gaskiya.
Ka ɗauko kowace akan kowane mataki na rayuwa ko? Sai mu ƙarƙare shirin.
Don Allah, don Annabi, mu bari Wannan waƙa ba za ta daɗi ba.
Ba za ta yi daɗi ba?
Allah, ba za ta daɗi ba.
To al'umma, mu dai fatan da muke kullum a matsayinmu na malamai, ko kuma mu ce almajirai, dan ba ka kira kanka malami kai tsaye ba, amma duk dai duk mai faɗakarwa malami ne. To amma sakamakon bai da daɗi ka fito ga dangadan ka ce kai kanka malami ne, ko malaminmu, malamanmu in ka ce ma ala gabar da malam, zaka ji sun ce almajiri. To mu a matsayin mu na almajirai, almajiri an san shi da faɗakarwa. Kullum dai mu dai muna kira matasa a bar yin wasu abubuwa na ɓarna, a tashi a nemi na kai, a tashi a nemi na halal. Ka yi tunanin kullum in gari ya waye, me za ka kulla, me za ka kulla, taro da kwabo ya shigo ma. Sannan ina kira ga manyanmu, idan muka ɗauki kamar India, America, China, sun riga sun daɗe sun ci gaba sun bar mu. Mawaƙi ɗaya, wallahi akwai wani mawaƙi a ƙasar India da ake ce ma Kumar Sanu, wanda shi ne the best mawaƙi a ƙasar India, Kumar Sanu. In yi waƙa ɗaya sai ya koma gida, zai shekara ɗaya yana baccinsa. Kuɗin waƙa ɗaya ta ishe shi. Ba kamar mu a nan yanzu a ƙasar Hausa ba, yadda ake kyarar abin, wasu daga cikin malamai su kyare mu maimakon su yi mana wa'azi, wasu daga cikin jama'ar gari kaji suna ta wasu maganganu. To da Allah a daure a riƙa ƙarfafa mana gwiwa. Wannan sana'a ta mu ta fina-finai da wake-wake gaskiya ba ƙaramar babbar sana'a ba ce, amma muna neman tallafi gurin gwamnati ko 'yan kasuwa ko masu hannu da shuni. Muna neman wannan tallafi da Allah a ci gaba da inganta mana wannan sana'a, ba ƙaramar sana'a ba ce. Yanzu kamar Prince Suleiman yana ciyar da aƙalla mutum 100 a ƙarƙashinsa. Kamar ni Sa'ad Gobinda, a wannan sana'a ta ban manta ko last week wani yaro daga Katsina ya bugo min waya, ya ce min sunansa ko Guga ne ko mai, I don't forget. Ya ce ya kira ni yana godiya da waƙoƙin da nake. Ya yi itifaƙin ni da nake waƙoƙin nan ban samun kuɗin da shi yake samu da su. Saboda yana bi gurare-gurare, in an gayyace shi wasa, waƙoƙin mu yake ɗauka ya sa kuma ya samu alheri. To saboda haka muna da mutane da yawa da suke cin albarkacin wannan sana'a tamu. To a riƙa tallafa mana, mu ma mu riƙa tada na ƙasa.
Sai ka tuna min wani abu inda yake muni kaikayi a cikin raina. Ne ma zan yi kira da wallah.
Eh, bari in face, ci gaba da kira.
Ci gaba tunda ina jin.
A ni abin da yana son fada a nan shine, sojojin Najeriya, wannan hancin naka zai gutsure Allah in kana wannan abu. Abin da yana son in kira ga sojojin Najeriya.
Bilkisu Muhammad a Korisa da Yagel. Barka da huta.
Abin da ina so in gaya muku sojojin Najeriya, don Allah duwa nabi ne Najeriya na ne. Najeriya Army, na yi aiki wanda Nigerian Army har gobe suna karuwa da shi. Idan ka duba YouTube na Nigerian Army Training, za ka ga waƙoƙi na ne ake amfani da shi. Wani yana can a gefe yana cewa ai na karɓi jife-jife. Allah, ni kuma ko keke bani da shi.
An barka tarho.
An bar ni na zama tibilaka.
Gafar Allah lana wa lakum.
Gaskiya haka.
Saboda haka duwa Allah duwa ne bi Nigerian Army, na san ku manya ne masu taimakon mutane. Chief of Army Staff, da Allah duwa ne biya taimake ni, duwa Allah, ko kwalin omo ne a rubuta da baro a ce wannan award ne da aka ba wa ne wanda yana waƙa sojoji. Ne soja ne, amma duwa Allah duwa ne bi na yi promote Nigerian Army, a taimake ni ooo. In ba haka ba zan koma cikin bariki cikin da shan burkutu na.
A Suleiman, bai kamata a kan batun da aka kai kukanka, ka haƙura ka gani za su yanke maka wata insha Allah. Ai wannan abu mai sauƙi ne. Kai haƙuri, dama rashin sani, domin suna tabbatar duk a tunanin su kana samun kuma, amma dan a ai sun baka sun gama.
Na rantsu da Allah duwa Na rantsu da Allah duwa nabi, akwai yara da yawa da ina shiga da suna shiga soja saboda waƙa na.
Gaskiya haka ne da yawa.
Allah, na rantsu da Allah.
Gaskiya da dan ko ni saboda waƙar ka nake sauraron mafi akasari sojoji, nake ba su irin me ake goyon baya a kai.
Ni ma bari ɓace ran ya ɓaci bari ɓace.
Kai ma za ka
Je ka face.